Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Matar Adam A. Zango Safiya Chalawa ta fito ta ƙaryata batun da ya fito ya a kafofin sada zumunta a dangane da maganar rabuwar aurensu, kamar yadda a yanzu haka za mu saka muku wani cikakken audio, ku tsaya ku saurara ku ji abubuwan da matar tasa ta bayyana. Haka zalika shi kuma maganganun da Adam A. Zango ya fito yi ya bambanta a kan maganar Safiya, inda ta fito ta bayyana cewa babu abin da yake mata a cikin gidan. Idan ba za ku manta ba, a kwana-kwanan nan rigima ta so ta ɓarke inda Adam A. Zango ya so ya tona asirin matansa da kuma 'yan masana'antar Kannywood a kan kyara da ake fitowa ake nuna mai a masana'antar da kuma yadda ake fitowa a zage shi, 'yan uwansa na masana'antar ba sa fitowa su kare shi. Kamar yadda a yanzu haka dai ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton da za mu kawo muku a yanzu haka. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Tofa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Kamar yadda ka sani mai sauraro, a yanzu haka rikici ne yake nema ya ɓarke tsakanin Adam A. Zango da 'yan masana'antar Kannywood, har ta kai ta kawo yana bayyana abin da ya raba shi da matansa. Idan ba za ka manta ba, Adam A. Zango ya fito ya bayyana cewa duk abubuwan da matarsa ta fito ta faɗa ƙazafi ta mai, haka zalika yana da hujjoji wanda zai bayyana cewa akwai dalilan da ya sa suka rabu da matansa. Inda ya bayyana cewa babu wani dalili da ya sa ya rabu da matarsa wanda za a ce laifinsa ne, kamar yadda ya bayyana cewa wasu ma dalilan idan ya faɗa sai ya an tsane ta a duniya gaba ɗaya. Kamar yadda ya bayyana cewa ya kama matarsa da ɗan uwansa suna cin amanarsa. Haka zalika ya bayyana cewa ya kama matarsa tana ɗan malele, wayyazu billah, inda a yanzu haka duk wanda ya san me ake nufi ya san abin da ake nufi da wannan maganar ta Adam A. Zango na cewa tana yin ɗan malele. A yanzu haka ga cikakken bidiyon, ka tsaya ka saurara a dangane da maganar Adam A. Zangon. To wannan ita ce maganar da Adam A. Zango ya fito ya cikin fushi a dangane da lamarin abin da yake faruwa. Kamar yadda a yanzu haka ga wani odiyon matarsa da yake ta yawo a kafofin sada zumunta tun a kwanakin baya da ta fito ta bayyana a kan mijin nata Adam A. Zango. Ku saurara ku ji tun daga farko har ƙarshe.
Ba. Anty Fati, tun da na haifi Diyana shekaran ta 1 da wata 2, wallahi bai taɓa siya mata ko famfas ba. Na rantse miki da Allah, ni nake ɗauke da nauyin kaina da na 'yata. A cefane ko wallahi sai muku shekara bai bani kuɗin cefane ba. Wace irin rayuwa nake yi? Ni nake ciyar da kaina ba saboda ma ina business ɗin kenan. Wallahi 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 Anty Fati, ba ƙarya na mai ba. Na rantse miki da girman Allah, duk yanda kike ganin shi a social media ƙarya ne. Ƙarya ne Anty Fati, wallahi ƙarya ne. Duk yanda kike ganin shi ke tunanin za a wadatu, yana da rufin asiri, ba za a ce na da kuɗi ba dan ba za a sa shi a cikin masu kuɗin ba, tunda samun kuɗin su haɓa ne. Amma wallahi duk yadda kike ganin shi ya wuce tunaninki. Gidan shi ba a samun yanda ake so, waje yake ba 'yan mata. Cikin gida ba a cin mai kyau, ba a shan mai kyau. Baƙi ma idan aka kawo musu abinci faɗa yake yi. Mu mun san halin da muke ciki, mu ci abincin mu, mu daina ba baƙi saboda baƙi suna tunanin za su samu kaza a gidan shi, idan ba su samu ba za a je ana zagi. Tsakanin da Allah, me yasa ba zai gyara ba? Wallahi wallahi kin ji rantsuwa ta musulmi, tun da na haifi Diyana bai taɓa siya mata ko famfas ba. Ni nake siya ma Diyana komai, nake ɗauke da nauyinta. Ke da nauyin kaina ma da nake gidan.
Wallahi ni nake ɗauke da nauyin kaina, ba shi yake ban komai ba wallahi. To ai a aure, aure ya ce ka ɗauki nauyin mace. Yau Anty Fati, na san da bana business da na ga ba ne tun kafin na shekarar da shi ya ni rabuwa da ni, kawai haƙuri na ne ya zauna da ni.
To mai sauraro, wannan kaɗan kenan daga cikin odiyon da yake ta yawo a kafofin sada zumunta na tsohuwar matar Adam A. Zango, wato Safiya Chalawa. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu a kan lamarin. Idan ba za ku manta ba mai sauraro, a yanzu haka duk wanda zai fito ya magana yana goyon bayan Adam A. Zango ne, duk da dai wasu da yawa suna zagin sa akan cewa yana da yawan sakin matansa, haka zalika bai riƙen aure. Bai taɓa fitowa ya bayyana dalilin da yake raba su da matansa ba, kamar yadda sai a wannan lokacin ya tunzura, inda a yanzu haka aka kasa gano me yake damun jarumin, kuma duba da irin yadda ya ƙi amsar shawarwarin abokanan sana'arsa kuma ya tafi ƙasar Ghana ba tare da wani babban yaronsa ba, shi yasa yake ta postin a kafofin sada zumuntansa, babu wanda zai fito ya bayyana cewa ya haƙura. Wannan lamarin a yanzu haka ya kai bango, hakan ne yasa wasu da yawa suke bayyana cewa ya kamata a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki akan wannan abin da yake faruwa, domin idan ba haka ba za a haifar da ɗa mara ido. Muna so mu ji ra'ayinka mai sauraro a dangane da wannan rahoton da muka kawo muku, domin mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu akan wannan tarzoman da take faruwa. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu, kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar lakin. Mun gode.